Gwamna wannan dilen da ya yi yana da matsala fa a gaba.
Wannan jan kafar da aka yi?
Wannan jan kafar da ya yi.
Me matsalar tasa?
Ya nuna ba shi da ƙarfin yanke hukunci. Akwai rep za a yi guda 24, shi zai yanke hukunci, shi ne jagora, kuma shi jagora ne ɗan yayi, kuma goyo zai ɗan yayi kuma baya goyo. Yana da state assembly guda 40, yana da senate guda uku. Kuma APC yanda muka ji suna ƙoƙarin yi shine gwamna kawai za su siya reform.
Jami'ar APC?
Eh, shi zai siya fama-famai da zai zo ya daidaita tsakanin wayannan. To yanzu idan kuka fusata Ganduje, wa zai zo ya rarrasan maka mutanensu? Shi fa Barau yana da buƙata, dan takarar sanata. Shi ma fa layi zai bi don su tigwarin suna nema. Su ma sai an ba su haƙuri.
Yanzu su Barau ba su da automatic ticket kenan?
A haka APC ta ce, haka ta ce. Kuma kamata ya yi Barau, duk ni'iman nan da Allah ya yi maka, taɗe ka ake yi. Murtala ba abin da zai iya maka, ba zai iya sa ka zama gwamna ba, zai iya hana ka. In Allah ya rubuta za ka zama, za ka zama.
Amma
Amma yanzu wannan har ya kai wasu daga cikin mutane suna ƙoƙarin rena gwamna, waye yan APC ne ko yan wata ƙungiya ce, wai suna gwamna bai isa ya abu kaza. Wannan reni ne, kuma gwamnan shi ya bar dama. Ya haƙƙin ka zaka ce wai wani ya zo ya ce abin nan, matsala ka zaka duba. In har ka haƙurar da su Falgore, saboda ba za ka kawai ka tura kwamishinan mai yake da suna, kwamishinan shari'a ya je ya withdrawing ɗin ƙaran da kuka kai na Murtala. Ka zo ka ɗora Murtala ku tafi.
Bai zai zama abun kunya ba kuma a siyasa?
Me abun kunya? APC ne ba ko na abun kunya APC? Me abun kunya APC?
Shehin Kwankwasiya.
A'a, ba su suka faɗa ba da kansu. Bari in baka, ko ya san tsohon gwamnan Kogi nawa ake tuhumarsa? EFCC wani da ba wane ba su yi da shi ba. Amma yau yana ina? Ba yana cikin su ba?
Amma ba bashi mukami ba ai shehi.
Ka jirawo ka gani. Ka jirawo ka gani. Ba na uba ne a APC.
To amma kalli zancen gogewa da ake magana, misali shehin Kwankwasiya. An ce mataimakin gwamna an bi son wanda shi ma za a wakilta zai ji ne wannan waɗannan guda ukun da aka kawo.
To mina zuwa, me za a wakilta shi abin nan Murtala ba zai iya ba. Bari in gaya maka.
To.
Murtala sai ya yi koyawa, sai ya yi wa Abba ma barbaran alheri, sai ya koya Abba yin alkhairi. Yanda gwamnatin nan take cike da mabiyanta suke cike da talauci. In Murtala ya zo sai ya gaya wa gwamna kaza ake yi alheri, kaza ake yi, kaza ake a mallaki kaza, kaza ake a mallaki kaza. Saboda mai yin alkhairin ne, kuma sai ya taimake shi in ya ba shi dama. Amma yau ya ki ɗaukan Murtala, gobe za ka ji lodi lodi suna fita. A dukkan lissafi ya nuna gwamna zai faɗi, amma mu muna son ya faɗi da ya sauka da nauyi, kar ya faɗuwa baƙar tasa. Shi ne gaskiyar magana. Ni ai ba ɗan APC ba ne, amma duk inda gaskiya yake za mu faɗa.
Ba kuma dan Murtalan watakila naka ba ne, shehin Kwankwasiya.
A to Murtalan nawa ne, me laifi? Ai ta soyayya ba ƙarya ba ce. Ka gane? Murtala nawa ne, amma ba ni ba ɗan APC ba ne. Kuma ko ya karɓa na san faɗuwa za su yi. Amma dai ba zai hana kuma za a zalunce shi ko za a cutar da shi ba. Ba zan fito in faɗi abin da shi ne daidai. Kuma shi ma gwamnan sai ya fi samun nutsuwa. Kuma shi Barau yana da makoma. Me ya jawo APC abin nan kanan har ta samu matsala? Ai sabida wasu suna ƙoƙarin danna wasu. Shi kuma duk lokacin da kake ƙoƙarin danne wani, to faɗa kake da Allah. Ka bar wa Allah zaɓinsa kawai. Ba wani wanda nake ganin zai iya cutar da wani. Duk alkhairi a hannun Allah yake.
To amma shi gwamnan ba tsoron yin sarki biyu a cikin fadar gwamnatin yake ba? Misali tun da yanda ka faɗa shi Murtala yana da fuka-fukai, kar a tuwo a kasa gane ina gwamna ina mataimakinsa.
Kamar ya?
Wajen ƙoƙarin nuna cewar ga waɗanda za a buran an yi yiwu an tafi wajen mataimakin gwamna. Wasu suna ta hasashen cewar wannan abubuwan yana ɗaya daga cikin abin da ake ɗora a mizani.
Wannan idan aka yi naɗin zan zo in yi bayani. Murtala ya zama dubuti gwamna, ga matsalar da zai fuskanta a wajen gwamna, shi ma gwamna ga matsalar da zai fuskanta a wajen Murtala, ga kuma daidai. Ka san gaba gaba muke bin abin.
To.
Ba za mu haɗa gudu da su san duwawu ba.
A ƙarshe na saƙonka.
Saƙona shine cewa shi gwamna duk wannan damejin sa'insa da ake yi a APC Kano shine responsibility. Duk wannan ɓace-ɓacen da ake yi, duk ɓata wannan ya ɓata wannan, wannan ya ɓata wannan, wannan ya tumu wannan, wannan ya tumu wannan, duka responsibility ɗin kan gwamna zai ƙare. Dan shi yake gidan gilas. Su ba a gidan gilas suke ba. Taimaka masa za su iya kare wannan gidan gilas ɗin nasa. Kuma in APC Kano ta kama da wuta, shi gwamna shine jagora. Abin da ya kasa ganewa, Ganduje ba ne ba ce.
Kashe rigingimu, baya kashe rigima, barin rigima yake taruru. To shi Abba ba shi kuma da ƙarfin iya kashe abin da yake rigima. Yanzu da shi Abba duk wannan rigingimin da ake ɗauke masa akai, yanzu kuma shi zai ɗauka, kuma ɗan yaye ne shi.
A leader fa.
Ai leader a suna ne, ba aiki ba. Ai in leader ne, 27 ga wata da Comrade ya yi ritaya ranar Juma'a, ranar Lahadi zai tura wa clerk ɗin majalisa suna, ran Litinin za a karanta, ran Talata a tantance, an gama. Kawai me zai zo? Duk abin da aka yi zai yi wa wani zafi, zai yi wa wani ɗaci, zai yi wa wani daɗi. Abin shine jagora in ya yanke wannan abin aka zartar, wayanda ransu ya ɓaci kuma ya zo a zauna da su a ba su haƙuri, haka shugabanci. Amma yayin da ka zauna wai sai ka kyautata wa kowa, ba a taɓa yi ba. Allah ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Duk wani abu da ka gani a duniya guda biyu ne, akwai wayanda suke yadda, akwai wayanda ba za su yadda ba. In mutum yana tsoro a zage shi, to an zagi Allah. In mutum yana tsoro a zage shi, an zagi shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani zagi ya kai a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam majnuni ne? Amma an zage shi. Shi zagi baya bayar da amsa. Zagi ba amsa ba ne. Aiki shine amsa, ko faɗan gaskiya shine amsa. Amma zagi me wani zaka ji tsoron zagi? Kwankwaso, na san waɗanda saboda an ba wa Abba takara suka daddanna wa Kwankwaso ashar a gabansu, a gaban mutane. Yau kuma suna tare da Abba.
Ido na ganin ido.
Ido na ganin ido. Kuma yau suna tare da Abba.
Kuma ya sani Abba?
Ya shi na mana. Ya san komai. Ya san irin ɓatancin da aka yi wa Kwankwaso saboda an bai takara. Kuma ya san furejar da Kwankwaso ya shiga. Amma Kwankwaso da yake leader ne, jagora ne, ya jure, ya zo ya sa duka sai da aka yi. Mafi yawanci irin su Yusuf Dan Batta, irin su Dan Gwani, irin su me yake da suna Dan Baran, da duk waɗanda kake ganin waɗanda ake zagi cewa ko sun kyaba, duka mun yi Abba a 2019. Ko mu da muka bar Kwankwasiya ba kiyayya Abba ba ne yasa muka bar Kwankwasiya. Amma yau ka dubi waɗanda suka bar Kwankwasiya na farko suka zazzagi jagora, yau su ne suke tare da Abba. Ko me za su faɗa masa ya ji? Na kasa ganewa.
Ɗan siyasa kenan shehin Kwankwasiya, ba ta da masoyi na dindindin.
Ba ta da maƙiyi na dindindin, sai biyan buƙata na dindindin. Da a ce za su yi wa Abba aikin da jagora ya yi masa, da babu matsala. Amma jira suke. Rannan na ji Yahuza yan kaba yana cewa wai Abba ya iya siyasa. To Yahuza, ga ƙalubale. Kuɗin da za a kashe a Nasarawa na harkar takarar Abba, yanzu kana da hali za ka iya ka bayar da bashi. In Abba ya ce mai ma in ya faɗi kuma shikenan kuɗin ka ya tafi. Tunda ka yarda ya iya siyasa. Kawai abin da nake so da shi kenan Idris. Ya bayar da ya ranta wa Abba wannan kuɗin. Duk kuɗin da za a kashe a Nasarawa daga kan biliyan 1 abin da ya kasa, Yahuza yana da shi. Ya ranta wa Abba a kashe, in Abba ya ci gwamnati ya biya shi. Wannan shine za mu tabbatar cewa da gaske kake yin Abba.